Idan muka kalli jihar da kuke neman takaranta, ya ku masu girma 'yan takarar gwamnan jihar Kano, na san kun fi ni sani cewa jihar Kano ita ce jiha wacce ake mata kirari tumbin giwa, kuma kirari ba na wuce gona da iri ba. Domin a Najeriya ba wanda ke da yawan jama'ar jihar Kano. A Najeriya da ƙyar Legas ta fi jihar Kano zama cibiyar kasuwanci. Akwai abubuwan alfahari da yawa a cikin jihar Kano. Don haka ba laifi ba ne mu fara da yaba wa wannan ƙungiya KAFA da ta yi ƙoƙarin kiran 'yan takarar a gwamnan Kano gaba ɗaya don su zo a ɗan tunatar da su. Muna godiya da damar da suka bamu. Sannan in an duba maudu'in da aka bani, maudu'i ne mai faɗi, cewa yi magana akan nagartaccen shugabanci abin misali. Ku bani dama mu fara da ayar Alƙur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: "Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira." Hakika kuna da abun koyi a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ni da kai bisa imanin mu mun yadda cewa Allah bai yi wani shugaba a duniya da ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daraja ba. A bisa wannan sai na ga cewa zan ɗan tsamo wasu kaɗan daga cikin ƙwarewarsa ta shugabanci da ya zan abin misali, don in ba ku shawaran duk wanda ya ci daga cikinku to ya ɗauki wannan a matsayin matakan da zai gudanar da mulki na misali. Na tsintsinci abubuwa guda bakwai. Abu na ɗaya shine taushin hali cikin tsanani. Ina tsammanin abubuwa ne kishiyoyin juna, taushin hali da tsanani kishiyoyin juna ne. To duk shugaba da yake so ya zama abin koyi sai ya haɗa su. Ya tausasa wa masu rauni waɗanda su ne mafiya yawa. In ka duba jihar Kano, mafiya yawan mutanen cikin jihar Kano su ne talakawa, masu kuɗin su ne kaɗan, masu mulkin su ne kaɗan, kuma kowace al'umma haka take. Don haka kai shugaba dole ka tausaya wa waɗannan masu rauni. Kuma waɗannan masu ƙarfi ba wai dukkansu za ka tsananta wa ba, a'a, wanda ya nemi ya tsananta wa talakawanka, to ka ɗauki ƙa'ida ta Abubakar da ya ce, "Alƙawiyu fikum da'ifun indi." Mai ƙarfin cikinku ni shine mai rauni a wajena, hatta akhudha al-haqqa minhu, har sai na ƙwaci haƙƙin mutane daga hannunsa. Wa da'ifu fikum qawiyyun indi. Mai raunin cikinku ni kuma shine mai ƙarfi a wajena, hatta akhudha lahu haqqa, har sai na karɓa masa haƙƙinsa. Muna fatan Allah ya ba mu gwamnan da zai iya yin wannan a jihar Kano. Sannan kuma Umar ɗan Khaɗɗabi da ya zo yin magana a kan wannan sai ya ce wannan al'amari, ma'ana wannan kujera, ba ta inganta sai ga wanda yake mai rauni ne, wato mai tausayi ne ba a cikin rauni ba, sannan mai tsanani ne ba a cikin keta ba. Kar mai girma da ya ci wannan kujera ya yi amfani da ƙarfin ya zo ya yi keta. Kar ka wa wani mugunta da wannan ƙarfin, ba don haka aka ba ka shi ba. Kar kuma ka rena wani da wannan ƙarfin naka. Abu na biyu shine haɗaka.
Ta daidaito. Wato wani lokaci zan yi amfani da kalmomin Turanci ko don kun fi iya Turanci ko kuma don kun fi gane shi. Wato all inclusive government ya kamata yi. Gwamnati ce ta kowa. Gwamnatin da mai girma za ta faɗi a ranar da ta zo ka ce kun ci zaɓe kun kada su, ka faɗi. A ranar da ka ce ne kun ci zaɓe kun kada su. Amma idan ka ce there is no winner and no loser, ba wanda ya faɗi zaɓe, ba wanda ya ci. The winner is Kano State people. ‘Yan Kano ne suka ci zaɓe. Da ka faɗi wannan, to ka gama cin nasara, don kowane ɗan Kano zai zo ya taya ka gudanar da gwamnatin da ba za ka iya yin ta kai kaɗai ba. Kana buƙatar kowa da kowa ranar da ka ci zaɓe ya mai girma. Wannan zai sanya ka zamana cewa mutane sun zo sun taru tare da kai, kowa yana so ya tafi da kai. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Haka aka gaya manzon Allah, sai aka ce fa'fu anhum wa shawirhum fil amri. Daka dole ne a lokacin kai afuwa ma waɗanda ba su zaɓe ka ba. Ba sun zaɓe ka don suna ƙin ka ba ne, ba sun ƙi zaɓen ka ne don suna ƙin ka ba, a'a, sun ƙi zaɓen ka ne saboda suna son jihar Kano, kuma suna tunanin kai ba za ka iya ba. Shi yasa domin haka sai suka zaɓi waninka. To da haka ba maƙiyanka ba ne. Waɗanda suka zaɓe ka kuma, su kuma suna buƙatar ka nuna musu cewa ba su yi aikin banza ba. Abu na uku shine adalci. Adalci da kuma gaskiya suna tare. Wato ba mulki da za ka ci ba ya mai girma ɗan takarar gwamnan Kano, in ka ci ka riga ka zama gwamna ya kai mai girma gwamna, ba mulkin jihar Kano ba. Wallahi sama in ba adalci za ta rushe. Sama da kake ganin ta, in babu adalci ba za ta tsaya ba. Duniyan nan da kake gani tana tsaye ne akan adalci, da an rasa adalci komai zai wargaje. Amma bari in gaya maka wani abu da ka fi ni sani cewa babban rashin adalci da yake damun Afirka shine 1 bisa 10. Daga nan ake rusa kowane adalci. Ɗaya bisa ne, me kenan?
10%.
10%.
10%.
Shi ake yi. Gwamna zai ce a bashi 1 bisa 10 kafin ya sa hannu. Idan aka bashi 1 bisa 10, bari muku misali in kuna so ku gane aibin 1 bisa 10. Ka je ka samu wata unguwa ka samar da yara 10 kacal daga cikin yaran unguwan nan, ka mayar da su 'yan iska barayi. Yanzu za su iya addabar unguwan nan ko ba za su iya ba?
Yes, sir.
Za su iya. 10 ba ƙaramar bala'i ba ce in ba ta alheri ba. Ina fata ana fahimta. 10 ta alheri ita ce ake so, amma a ce goman tsiya, ka san ko babu goman tsiya kamar 10%. A ce kawai wai an zo za a ba da kwangilar gina azuzuwa, gwamna ya ce a ɗauki 1 bisa 10 a bashi. To inda tsiyar take shi ne, shi fa wanda ya ba da 1 bisa 10 nan dole ya nemo inda za ta shiga. Sannan waɗanda suka san an karɓi 1 bisa 10 su ma za su karɓi nasu. Ina fata ana fahimta. Saboda ba ka da shugabanci na misali idan ya zama cewa kai za ka karɓi 1 bisa 10 kuma ba ka da adalci. Sannan uwa uba Daga ranar da ka yadda wani ya karɓi 1 bisa 10 ko ka karɓi 1 bisa 10, daga ranar a bisa adalci shine an rushe zaɓenka bisa adalci, domin ba za ka yadda a fito a je a kai kotu a tabbatar da ka karɓa ba. Duk hanyar da za ka bi ka hana maganar ta fito, za ka hana. Saboda ne? Saboda ka san dokar ƙasa ta ce in kai baka cancanci zama a kan kujerar ba. To haka kuma dokar Allah. Adalcin nan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya fara ba wa abin nan gwamnati mafi ƙarfi a duniya, mafi nagarta da Allah ya ba wa, ya fara bayarwa a duniya, ita ce gwamnatin Annabi Dawuda. Domin da gwamnati ana ba wa mutane ne waɗanda ba spiritual leaders ba. To amma sai aka haɗa wa Annabi Dawuda abu biyu: gashi spiritual leader ne, annabin Allah ne, kuma aka ba shi, kaga ta fi ƙarfi. To amma Allah na ba shi gwamnati, abin da ya ce shi ne: ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi. Zaka mai girma baka fi Annabi Dawuda ba, kuma wanda yawa Annabi Dawuda umarnin Allah ne ya ce masa yawa mutane gaskiya. Sannan Allah ya ce ku bayar da amana, inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah ya ce ku ba da amana ga waɗanda suka cancanta. Wannan shine abu na huɗu, rikon amana. Mai girma, ka gane cewa lokacin da aka rantsar da kai, duk dukiyar jihar Kano gaba ɗayanta ta dawo ƙarƙashin ka. Ka gane ajiya ce, amana ce Allah ya baka, kuma babu wani abu da zai sanya ka ci amana. Ita ƙa'idar amana ba ta da yare, ba ta da addini, ba ta da ɗan uwa, ba ta da maƙotaka, ba ta da sani, ba ta da sabo. Duk wanda amanarsa ta zo hannunka dole ka bashi, sawa'un makocinka ne, makiyinka ne, masoyinka ne, abokinka ne, ba ka san shi ba, dole ka bashi. Ba ruwan amana da wani abu. Da adalci da amana su makafi ne, ba su san kowa ba. Shi yasa in ka je alamar kotu duk duniya za ka ga wata mata an rufe mata ne ido, ba ta gani, ba ta san kowa ba. Za ka ba wa kowa amanarsa, wanda ya cancanci a bashi to a bashi. Idan za ka iya samar da daidaito akan abu biyu, to ka ci nasara, an gama. In dai za ka samar da daidaito, wato equity and justice, in za ka samar da su akan abu biyu, to ka ci nasara: reward and punishment, sakamako da azaba da hukuma. Duk wanda ya yi laifi kai masa hukunci. Duk wanda aka kamo aka ce ya karɓi 10% ko ya yi kaza da kaza, ka hukunta shi. Wanda kuma ya yi bajinta, ka ba shi lada, ka ba shi promotion, ka ƙara jama'a, ka ba shi award, ka yi kaza da kaza. Idan za ka yi wannan, za ka ci nasara. Akwai kuma tsantseni, shi ne abu na biyar. Wato tsantseni zai haifar da kuma a samar da 'yar buɗe. In kana so ka yi tsantseni, sai ka yi gwamnati 'yar buɗe, ka zama transparent a gudanar da gwamnati da mai girma. Transparent yana kawo wato adalci ta hanyar kowa ya san akwai kwangila kaza an buga, kowa ya biya sai tanda, wanda yake so a bashi kwangila ya je ya yaro ya nema a bashi. To kaga a nan a hana a ba wani yana da wahalar gaske. Amma idan aka ce ga aiki, sai aka yi nuku aka ba wasu, wannan shi yake ba da damar a karɓi 10%.
Don haka duk abin da doka ta ce kai publishing ɗin shi, mai girma, ka publishing ɗin shi yadda kowa zai gani. Duk abin da doka ta ce a yi layi wajen neman shi, to kowa ya zo ya yi layi. Wato ba za a samu daidaito ba sai ran da muka ga ɗan gwamna da ɗan ba kowa ba sun je sun yi layin interview, an ce ɗan gwamna bai ci ba. In bai ci ba, an ba wa ɗan ba kowa ba wannan matsayi. In ya ci. Wannan shine abin da yake lalata ƙasar nan na farko, wato sanayya. Idan saboda ni malami ne, na san wane kaza, na san wane kaza, na san wane kaza, to ɗana kafin ya gama sabis zai samu aiki. Tsakani da Allah ba a yi ba haka ƙasar take gudana ba? To yaya za a yi a ce kuma wanda aka ɗauke shi aiki a bisa tsarin rashin adalci kuma ya je wajen aikin nan mai adalci? Ku lura, tun daga makarantu muka lalata adalci, tun daga makarantu. Yau yaro ba zai samu admission, wato shiga makarantar jami'a ba, sai ya san wani. Haka ne ko ba haka ba? Ba ji ba. Haka ne? Kaga ya shiga makarantar ta corruption kenan. Domin shari'a ba ta yarda da wannan ba, dokar ƙasa ba ta yarda da wannan ba. Kamata ya yi kowa ya je ya yi JAMB, in ya ci, ko bai san kowa ba, a ɗauke shi. Wanda ya faɗi ko masu ɗin shi bai kai yadda ake so ba, ko ɗan shugaban ƙasa ne, ba zai shiga ba. Wannan ita shi ne adalci. To sai ya zama na cewa ana ɗaukan mutane a aiki, ana ɗaukan su a makaranta, ana ba su kwangila ba bisa adalci ba. To mai girma, sai ka zo ka daidaita waɗannan abubuwa, duk da cewa ire-irensu suna da wahala, amma dai a dole ka zama mai tsantseni domin na ƙasa da kai su koyi. Akwai abin da yake hana mutum ya iya yin irin waɗannan abubuwa, su ne iyalai, abokai da jam'iyya. Waɗannan su ne suke da zarar an rantsar da shugaba, abin da yake fara fuskanta shine maganar iyali, first lady. Gaskiya ne, ita ce mai girma, ya kamata ta samu matsayi a cikin jiha, ba matar da ta kai ta. Amma bai kamata kuma a ce muna da gwamnoni biyu ba, da ceremonial gwamna a waje da kuma gwamniya ta cikin gida. Duk mai son abu ya yiwu sosai, to ba ruwan shi da ceremonial gwamna, sai ya samu hajiya a cikin gida. Ita kuma ko ta karɓi 10% ko kuma kawai in dai ya iya bayani da kaza da kaza, shi kenan, sai ta ce an gama. Mai gida na shigowa kuma sai ta zo gaban shi da doguwar takarda, za a yi kaza, an yi kaza, za a yi kaza. To wannan shi ne hatsari da yake gaban al'umma. Bari ɗan ba ku labarin wani abu da ya faru da wani halifa wanda yake ana gani shi ne na biyar, amma ba a tarihi ba, a adalci, Umar ɗan Abdulaziz. Wato Umar ɗan Abdulaziz, matar shi ‘yar Abdulmalik ibn Marwan ce, cousin ɗinsa, cousin sister ɗinsa. Da ita ma ‘yar mulki ce, ‘yar shugaban ƙasa ce, babanta shugaban ƙasa ne. Sannan kuma ta zauna a matsayin first lady A jihohi biyu, a Madina da Kurasana. Duk mijinta Umar ɗan Abdulaziz ya yi gwamna a wajen kafin ya zama shugaban ƙasa. Saboda haka flamboyant life, rayuwa irin ta holewa, ta saba da ita. Amma da aka rantsar da Umar ɗan Abdulaziz, ba irin rantsuwar mu ake masa ba, ake musu ba a wancan lokaci. Da ya zama shugaba, ya zama halifa, aka fara ce masa Amirul Mu'minina. Shi kuma ya ɗauki alwashin yana so ya yi rayuwa, ya yi shugabanci irin na Umar. To rigimar da ya fara yi a cikin gida ya fara ta. Dan da ya zo ya shata wa matarsa, Fatima ake ce mata, ya ce ga irin tsarin mulkin da zan yi, saboda haka ina so in fara gwadawa daga gida. Daga yanzu an daina kawo wani abu daga baitalmali, dukiyar al'umma, a ware miki kuɗin ado, babu shi. Ya ce ai ba zai yi ba. Murya ta yi sama, ita tana cewa ba zai yiwu a ce an daina ɗauko kuɗin al'umma ana saya mata gwalagwalai ba, ba zai yiwu ba. Wannan sananne ne, an saba, haka ta gani ana yi a gidansu. Kuma shi yanzu bai isa ya hana wannan ba, bai isa ya canza status quo ba. Shi kuma ya ce dole sai an yi. Taƙaita maka bayani, magana ta yi zafi har ya kai ga cewa to ma yanzu ba ma maganan a kawo kuɗin gwamnati a saya mata sabon gwal ba, gwalagwalan da suke gidan gaba ɗaya a ɗiba a mai da su baitul mali. Rigunansa na silki wanda a tsarinsa tun da yana gwamna a Egypt, lokacin yana gwamna a Egypt, rigunansa na silki ya ce duk a ɗiba a mayar gidan gwamnati. Ai ba su zo ta hanya wacce ta dace ba. Masu girma, na san ba za ku iya irin wannan rayuwa ba. Na ce ku yi ma na yaudare, amma dai na san cewa za ku iya yin wani abu guda. Tsarin mulkin nan da kuka rantse da Alƙur'ani in kun ci za ku yi, cewa za ku tsare dokokin da ke ciki, don Allah ku tsare. Don Allah, ba don mu ba, ba don mu ba, don taku ta yi kyau. Lokacin da aka rantsar da ku, abin da kuka samu shine success. Ina jin bai da wani suna da ya wuce wannan, ko nasara ce kuka ci. To ku yi ƙoƙari ku tashi from success to legacy. Daga nasara ku mayar da ita ta zama kuma abin da za ku bar wa 'yan baya. Abu na shida shine kirkira. Jihar Kano ba ta son shugaban da zai zo ya maimaita abubuwan da suka faru a jihar Kano. A'a, tana son shugaba ne da zai yi kirkira, ya kirkiri sababbin abubuwa waɗanda za su kai shi ga yin abubuwa uku. Na ɗaya, inganta abin da ya faru a baya wanda aka taɓa yi mai kyau. Ba laifi ba ne in na faɗi sunan gwamna ɗaya a jihar Kano wanda ya yi wani abin da yake ya kamata duk wanda ya hau gwamnan jihar Kano ya je ya duba wannan abin, ya zai ya farfaɗo da shi ko ya inganta da shi ko ya samar da shi wasu sababbi. Akwai wani, ina jin Abdullahi Bako, Audu Bako, ina jin ya yi wani abu na noman rani. Haka ne? Mutane nawa ke buƙatar noman rani a jihar Kano kuma suke amfana da noman rani? Wannan yana daga ɗaya daga cikin abubuwan da nake nufi da kirkira. Ku lura, an taɓa yin watanni, ban san adadin su ba, da ba a ba wa gwamnatin tarayya, ba ta ba wa jihar Legas kuɗi. Ina jin an taɓa yin wannan. Yanzu in ka shiga ofis, abin da nake so ka fara yi shine ka yi tunanin ya za a yi ka riƙe jihar Kano ba tare da ka karɓi ko kwabo daga gwamnatin tarayya ba. Kuma Jihar Kano tana da yadda za ta yi ta yi wannan, amma ba zai yiwu ba sai da ƙirƙira. Sai ka ƙirƙiri hanyoyin da kuɗi za su dinga shiga, domin ba a yin gwamnati sai da kuɗi. Kamar yadda Ibnu Khaldun yake faɗa a cikin mukaddimarsa, ya ce ba a yin gwamnati sai da kuɗi, kuma ba a gwamnati ba ta samun kuɗi sai da talakawa. Kuma jihar Kano na da talakawa. Ƙirƙira kawai za a yi, a nema musu hanyoyin da za su dinga ba wa gwamnati kuɗi suna jin daɗi don kuɗin yana amfana su. Wannan ba zai yiwu ba sai gwamna ya zama mai ƙirƙira. Kuma gwamna ba zai iya zama mai ƙirƙira ba sai ya samu abu na bakwai, shine zaɓi na gari. Da yawa gwamnatoci suna faɗuwa a ranar da suka naɗa kwamishinoni, saboda an zaɓi kwamishinoni ne saboda wani dalili. A baya na ce dole ne a dinga compensating, amma shi ɗan siyasa wanda ya je abin nan harkar siyasa shi ne farkon wanda za a saka masa, amma sakamakonsa bai kamata ya zama at the expense of talakawa ba. Ba su malam ya yi magana a kan zaɓen incompetent a bashi matsayi. A lokacin da ka ɗauki kwamishina na ilimi wanda bai cancanci ya riƙe ma'aikatar ilimi ba, abin da kake yi shine ka rusa rayuwar 'ya'yan wannan jihar na shekara 4. Iliminsu na shekara 4 ya lalace kenan. Saboda haka irin wannan yanayi, lokacin da za ka zaɓi kwamishinoni, ya kai mai girma, sai ka tuna da maganar Shekul Islam ɗan Taimiyya da yake cewa duk wanda Allah ya ba shi shugabancin jama'a sai ya naɗa wakilai waɗanda ba su cancanta ba, to ya ci amanar al'umma. Domin Allah ya ce inna Allah ya amurukum an tu'addu amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adl. Ɗazu na gaya muku cewa amana ba ta da imani, ba ta da addini, ba ta san kowa ba. Ku duba dalilin saukar wannan aya. Ai waɗanda aka yi saukar da ayar a kansu ba musulmai ba ne, ba su musulunta ba, suna riƙe da mukullin Ka'aba. Aka yi Fathu Makka, ba su musulunta ba. Suka zo, manzo Allah ya zo bayan ya karɓi Makka, ya ce to ku bani mukullin Ka'aba, zan shiga in yi sallah a ciki. Suka ce amana ce da za ka dawo mana da shi? Ya ce amana ce, zan dawo da ita. Ya buɗe ya yi sallah, ya zo zai miƙa musu, Umar ya sha gaban shi, ce ya za ka mayar wa da mushrikai mukullin Ka'aba? Kafin ka ce me, sai ga Allah ya shiga magana. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umartar ku ba da amana ga waɗanda suka cancanta. Allah ya taimake ka, jihar Kano mai girma, kashi 90 da ɗoriya musulmai, addini ɗaya ne, amma ba a rasa waɗanda suke ba musulmai ba, tunda ƙasa ɗaya muke zaune da su, ko harkar kasuwanci ta kawo su, ko aikin gwamnatin tarayya, ko ma 'yan jihar Kano maguzawa akwai su. A wajen ba da amana, mai girma, ba ka cewa wannan ba musulmi ba ne, ba ka cewa wannan ba bahaushe ba ne, ba ka cewa wannan ba bakani ba ne. Matuƙar yana ƙarƙashin ka a jihar Kano, to ka masa adalci. Dole ne, mai girma, bayan ka zaɓi waɗanda za ka zaɓa a gwamnatinka, to kuma dole ne ya zama na cewa ka shata musu layi. Layin nan da za ka shata musu shine ya zama na cewa inda kake tafiya haka nan suke tafiya. Yana iya zama a.
Su ko kayan da za su sa ko hula ko wani abu. Amma wannan ba shi kaɗai ne muhimmi ba. Babban muhimmi shi ne akan tsare dukiyar al'umma. Idan kai ba ka cin dukiyar al'umma kuma aka zo ana ɗiba a ƙarƙashin ka, abin ya fi muni. Ai amfanin zunubi romo. Ba haka wani haka ba hauke kai wani abin nan, kura da shan bugu, gardi da karɓar riga, haka za a yi. Kai kana zaune ka ana cewa gwamna mai gaskiya, gwamna baya sata, wannan na Allah ne, har ma a zuwa daina ce ma ba na Allah ba, saboda wasu suna ɗiban dukiya, suna morewa, suna abin da suka ga dama da ita. Kar ka yadda gwamnatin ka ta zama haka. Gwamnatin ka dole ne ta zama na cewa kowa yana adalci. Kai ba ka karɓar 10% kuma ba ka bari wani ya karɓi 10%. Ba wanda ya isa ya yi ka ji labari baka hukunta shi ba. Kuma kar ka jira labari, shugaba baya jiran labari. Shugaba yana son yan gulma a kusa da shi. Ina fata ana fahimta. Shi yasa ake biyan SSS a ƙarƙashin ka su je su ɗebo labari. Gulmar da ba a so da shugaba shi ne a kawo maka zargin, to yanzu dai mun ga wani ba ya ƙarfi nema shi ma yake zama gwamna. To ba a nema a zama gwamna, sai ka zama ko kai ne su da munta gwamnoni. Kaga ba haka ba ne. Wannan ba magana ba ce, siyasa ce, kowa ya je ya yi ƙoƙarinsa. Amma a kawo maka gulman cewa kwamishina kaza fa ya mamaye, ya wawure kaza, to maza maza ka bincika. Babu yadda, wato shi mulki a ce mulki juya ne, bai haifi kowa ba. Don haka ba yadda a mulki, baka amince da kowa ba, ba wanda ka amince da shi akan dukiyar al'umma. Kafin ka naɗa mutum, kar ka yadda ka naɗa shi sai ka amince da shi, sai ka yadda da shi, ka san cewa zai yi abin da ya dace. Amma bayan ka naɗa shi baka yadda da shi ba, za ka bincike shi. Komai gaskiyar da ka san shi da shi, daman dan gaskiyar shi ka ɗauko shi, ya yi aiki a wuri kaza, mai gaskiya ne shi, ya taɓa mayar da kuɗi kaza, an taɓa yin ƙoƙarin cin kuɗi kaza ya hana, kafin ka naɗa shi kwamishina ne wannan. Yau da ka naɗa shi kwamishina, wani irin mutum ne, damar da ya samu ba irin ta baya ba ce. Za ka kada ka yarda da shi. Kowane minti ɗaya ka bincike shi, kowace awa ɗaya ka bincike shi, saboda jihar ƙasa, jihar Kano ta fi kowa, Najeriya ta fi kowa. Da haka ba wani wanda za ka raga masa. Daga cikin abubuwan da suke jawo mana matsala, ya ku masu girma, akwai wato lalaci irin na shugabanni. Shugaba ya zama yana so ya huta. In kana so ka huta, kar ka zama gwamna. Kai ka fi ni sanin abin da kake bi, ka fi ni sanin me kake nema, wahalarsa da daɗin shi, ka fi ni sani. In kuma ya zama dole ka zama gwamna ka huta, to ba dai jihar Kano ba, saboda jihar Kano tana da population mai yawa, kuma kowane mutum ɗaya yana da buƙata. Cikin waɗannan abubuwa da za ka kawo na ƙirƙira, ya kai mai girma, akwai maganar cewa ka ƙirƙiro hanyar da 'ya'yan Kanawa za su daina bara. Ka ƙirƙiro hanyar da 'ya'yan Kanawa za su daina bara ba tare da sun daina karatun allo ko sun wulaƙanta ba. Masu daraja ne waɗannan yaran da suke yawo da allo, domin 'ya'ya ne kamar ɗan kowa. Waɗanda suke yawo da kwano suke bara a kan titi, 'ya'ya ne kamar 'ya'yan kowa. Kuma barinsu a kan titi ɗin nan hatsari ne a jihar Kano. Yana mayar da jihar Kano tana zaune a kan time bomb. Lokacin da ya fashe, ba mu san me zai faru ba. Za ka, mai girma, ka yi tunani akan wace kirkira za ka yi waɗannan yara su samu darajarsu, Su daina ba. Sannan na biyu, mai girma ɗan takarar gwamnar Kano, in ka zama shugaba a Kano, dole ka yi wata ƙirƙira da za ta sa 'yan Kano, kamar yadda suke masu daraja, 'ya'yan masu daraja, jikokin masu daraja, to a cire su daga cikin bola. Ba wai bola ba arziki ba ce, wallahi arziki ce. Duk duniya bola yanzu arziki ce, domin babu wani abu a cikin bola wanda yake ba mai amfani ba. Ko menene shi, dukiya ce. Ana recycle ɗinta, ana fitar da energy daga cikinta, ana yin takin zamani daga cikinta. Kana da manoma masu yawan gaske a cikin jihar Kano, kana buƙatar wutar lantarki a cikin jihar Kano, kana buƙatar masana'antu su farfaɗo a cikin jihar Kano. Wallahi bola da kake ganin ta is a starting point, saboda 'ya'yanmu suna zama wasu irin mutane a cikin wannan bola, inda za a orienting ɗinsu, a daraja su, a gyara sana'ar su, sannan a mayar da bola ta zama ba barazana ga environment, wato yanayin da ake zaune ba, ba barazana ga yanayin da ake zaune ba, ba barazana ga rayuwar mutane ba, a'a, dukiya mai amfani wacce za a samar da hanyoyin da za a haɓaka ta. Akwai abubuwa da yawa da dama da za ka yi kirkira a kansu in ka zama gwamna a jihar Kano. Babu wata jiha da ta kai Kano dama ta ɗan adam a yi amfani da shi wajen ciyar da duniyarsa gaba. China, in ba na manta ba, in ba ita ce ta ɗaya ba, ita ce ta biyu a population a duniya. Wani ya gyara mu. Ita ce ta ɗaya, na gode. China ita ce ta ɗaya a population a duniya. Yau China adadinta bai zama barazana ma duniya ba. Bal ta yi amfani da shi, ta yi transforming ɗin yanayin, ta canza yanayinta, ya kai ga tana nema ta zama ɗaya daga cikin manyan economy na duniya, ko ma tana so ta ƙwace economy ɗin duniya ta zama ita ce na ɗaya. Ya mai girma, me ya kawo haka? Kirkira. Muna so wanda ya zama gwamnan jihar Kano a cikin ku ya mayar da jihar Kano ba consumer state ba, production state. Ba jihar da za a dinga kawo mata kawai ba, a'a, ta dinga kula da shi, da dinga exporting. A jihohi suna zuwa suna sayan abin da aka yi a Kano. Mai girma, na san lokacin da ake yin matankaɗi da muhuci da faifai da sauransu, mata suke yi a cikin gidaje, ake sayarwa a kasuwar Kurmi. Na san wannan lokaci. Babu al'ummar da za ta zubar da sana'o'inta na hannu wanda yake empowering ƙananan mutane, mata a cikin gida da sauran ƙananan masu sana'a mutane, a ce kuma tana neman wai ta nemo injina a duniya ta zo ta kawo ta ci gaba tattalin arziki. A'a, sai an fara haɓaka na cikin gida, duk wani mai ƙwazo an daɗa taimaka masa, ƙwazonsa ya ci gaba. Da haka ake gina al'umma. Na san mai girma ya fi ni sanin cewa shugaba hange ne shi, hange kuma na zuci wanda zai hango goben al'umma. Da haka ma ake son shugaba wanda ya fi yawo wurare daban-daban. Na san dukkan kun fi ni sanin Dubai, kun fi ni sanin China, kun fi ni sanin India, kun fi ni sanin Brazil, kun fi ni sanin ƙananan abin ƙasashe waɗanda suka tashi daga ƙanana yanzu suke nema su zama manya a duniya.
Mai girma, daga cikin abin da ya kamata a mai da hankali da shi a kai a jihar Kano shine adalcin nan dai da zai kai ga kowane ɗan jihar Kano ya ji daɗin jihar Kano, ya amfana da jihar Kano. A Kano tumbin giwa ce, ko da me ka zo, me aka ce, amma ban da lalace. Wannan shi ne abin da muke so sabon gwamna ya tabbatar wa da duniya cewa Kano tumbin giwa ce, ko da me ka zo an fika, amma ban da lalacewa. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya albarkaci wannan jiha, ya albarkaci Najeriya. Muna roƙon Allah wanda shi ke ba da mulki, mun san ya riga ya zaɓa, amma muna ƙara roƙon shi, ya Allah, mun fi son wanda zai gyara jihar Kano. Ya Allah, duk wanda ka zaɓa, to ka haɗa masa da ikon gyara jihar Kano. Ya Allah, duk wanda ka zaɓa a shugabancin Najeriya, ka haɗa masa da ikon gyara Najeriya. Ɗazu an siffanta mu ni da malamai da cewa mu mun kasa ɗaukan matsaya a siyasa. Wallahi ba ba mu da ra'ayi ba, muna da shi, amma dannewa muke yi saboda mun fi son Najeriya, mun fi son talakawa, mun fi son Allah da manzansa fiye da kowane ɗan takara. Ba wani ɗan takara da zai ba mu wani abu duniya. Abin duniyar mu wani abu ne, amma bai taka kara ya karya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Masha Allah, alhamdulillah. Mun gode malam, Allah ya ƙara lafiya. Malam ma ya taɓa abubuwa da yawa muhimmai. Ko ba sai na ce ma wala ga 'yan takara su ma abin ya ratsa su kuma da dan su ake. Allah ya sa kuma na ga kowa daga cikin takarar Allah duk suna ɗaukar note. Wannan.